Tarihin zuwan Musulunci Kano da tasirinsa. Kano tun asali wata masarauta ce mai dogon tarihi wadda aka kafa ta tun shekara ta 999 miladiya. Tana ɗaya daga cikin fitattun daulolin Hausa da suka taka rawar gani wajen ci gaban mulki, kasuwanci da al'adun Hausawa. Ba ma iya ƙasar Hausa ba, har faɗin Afirka. A yau Kano tana cikin ɗaya daga cikin jihohi a yankin arewacin Najeriya, kuma addini yana ɗaya daga cikin muhimmin abu da Kano ta shahara da shi. Tarihin zuwan Musulunci Kano wani al'amari ne babba wanda masana tarihi suka bincike mai zurfi a kai. Sai dai akwai maƙabala tsakanin masana tarihin game da lokacin da Musuluncin ya fara shigowa Kano. Wasu suna cewa tun daga lokacin kafa masarautar Kano ne zamanin Bagauda, Musulunci tun a wannan lokaci ya riga ya shigo Kano. Yayin da wasu kuma suka dage cewa Musulunci bai fara shigowa ƙasar Kano ba sai a ƙarni na 14, lokacin mulkin Sarkin Kano Yaji Ɗan Tsamiya, wanda a wannan lokaci wasu al'umma, malamai kuma 'yan kasuwa da ake kira Wangarawa suka zo daga Mali suka kawo Musuluncin. To a yau za mu duba hujjojin nan guda biyu akan tarihin zuwan Musulunci Kano. Hujja ta farko, masana a wannan ɓangare suna ganin cewa Musulunci ya shigo Kano ai tun daga farkon kafa masarautar zamanin Sarkin Kano Bagauda, Sarkin Kano na farko. Sun ce Sarkin Kano Bagauda shi ne ya kafa Kano tun shekara ta 999 miladiya, kuma sun ce Sarkin Kano Bagauda musulmi ne, sunansa na asali Dauda, wanda hakan yake nuna suna ne ai na Musulunci. Haka kuma wasu daga cikin makarabansa ko fadawansa ana kiransu da sunayen Musulunci, wato dai sunayensu sun yi kama da na musulmai. Misali, akwai sunan bafadansa Isa, wanda hakan yake nuna sunan Musulunci ne shi ma, kuma ba a saka mutum sai musulmi. Haka kuma masana a wannan ɓangare sun nuna cewa Bagauda ya yi yaƙi da masu bautar gumaka, musamman masu bautar Tsumburbura a Dutsen Dala. Wannan al'amari yana nuna cewa shi kansa ya yi imani da ƙin bautar gumaka, wanda ya yi kama da aƙidar Musulunci. Masana da ke goyon bayan wannan ra'ayi suna ganin cewa Musulunci ya fara kasancewa a Kano tun asali, ko da yake bai yi armashi ya yaɗu ba sai daga baya. Masu hujja ta biyu kuma da suke ganin Musulunci ya shigo Kano tun cikin ƙarni na 14 ne, sun ce wani babban rukuni ne na masana tarihi, kuma sun ce Musulunci bai iso Kano ba sai ƙarni na 14, lokacin mulkin Sarkin Kano Yaji Ɗan Tsamiya. Sun ce a wannan lokaci wani rukuni na Wangarawa daga Mali sun iso Kano ne ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdulrahman Zaiti. Waɗannan Wangarawa kuma malamai ne kuma 'yan kasuwa waɗanda suka shahara wajen kasuwancin Sahara, wanda a turance ake kira da Trans-Saharan Trade. Sun yi wa Sarkin Kano Yaji wa'azi kan cewar Musulunci shine addini na gaskiya, kuma suka yi nasara wajen shawo kan Sarkin Kano Yaji har ya karɓi addinin Musulunci. Bayan Sarkin Kano Yaji ya karɓi Musulunci, sai ya sauya sunansa daga Yaji zuwa Aliyu, wato dai shi kansa sarki ya fara da kan kansa wajen canza sunansa daga suna na irin gargajiya ko maguzanci zuwa Aliyu, wanda ya nuna sabuwar aƙidar da ya runguma. Haka kuma Sarkin Kano Aliyu Yaji ya ayyana Musulunci a matsayin addinin masarautar Kano ko ƙasar Kano baki ɗaya, ya kuma umarci a gina masallatai domin sallah. Ya kuma buƙaci malamai Wangara su zauna a Kano domin koyar da Musulunci ga jama'a. A cewar masana tarihi na wannan ra'ayi, shigowar Musuluncin Kano yayi yana da alaƙa da kasuwancin Sahara, wato dai 'yan kasuwa ko masu yawon yaɗa addini da suke safara ta cikin Sahara daga arewacin Afirka zuwa yammacin Afirka su ne suka kawo Musulunci Kano, wato dai wannan ƙabila ta Wangarawa daga Mali. To tarihin Musulunci a Kano babban al'amari ne, kuma bayan shigar Musuluncin Kano Addini ya sauya tsarin rayuwar al'umma gabaki ɗaya da masarautar Kano gaba ɗaya. Sarakunan Kano sun fara amfani da tsarin Musulunci wajen gudanar da musulunci da kuma tsarin mulkinsu tun a zamanin baya. An fara shigar da shari'ar Musulunci cikin hukunce-hukunce da doka, musamman zamanin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda a lokacinsa Musulunci ya bunƙasa sosai. Haka kuma malamai da sauran mutane sun dinga zuwa daga yankuna, musamman Larabawan arewacin Afirka da kuma ƙasashen yammacin Afirka irin su Mali, wanda su tuni sun yi ƙarfi cikin Musulunci, kuma sun shigo Kano tare da yaɗa addinin Musulunci da sauran fannonin addinin, wanda hakan ya girmama addinin kuma ya bunƙasa shi har addinin Musulunci ya samu gindin zama a ƙasar Kano. Haka kuma Musulunci ya ƙara ƙarfafa hulɗar kasuwanci da ƙasashen waje, musamman ta hanyar kasuwancin Sahara, wanda ya kasance tsakanin yammacin Afirka baƙaƙen fata da arewacin Afirka fararen fata, wato Larabawan arewacin Afirka. Mutane tun daga Morocco, daga Tunis, daga Algeria, daga Trablus ta Libya sukan zo domin yin harkokin kasuwanci zuwa Kano, kuma hakan ya bunƙasa Musulunci, kuma Musuluncin shi ma ya bunƙasa kasuwancin. Haka kuma zamantakewa ta inganta, an samu haɗin kan al'ummar Kano, domin kuwa Musulunci ya haɗe kan al'ummar Kano zuwa kan al'amari guda ɗaya, shine addinin na Musulunci. Haka kuma tsare-tsaren rayuwa da al'adun al'ummar Kano sun samu tasirantuwa da tsarin addinin Musulunci. Al'adar mutumin Kano ta kasance tana tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da koyarwar addinin Musulunci. Don haka dai Musulunci yana da tasiri mai girma a Kano, kuma ya taimaka wajen bunƙasar Kano ta hanyar ilimi da harkar kasuwanci. To duk da kasancewar masana tarihi suna da ra'ayoyi biyu game da asalin shigar Musulunci Kano tun daga lokacin Bagauda ko kuma lokacin Yaji Ɗan Tsamiya, abu ɗaya dai ya tabbata: Musulunci ya zo Kano kuma ya zama ginshiƙi da haske a tarihin Kano. Ya taimaka wa Kano wajen bunƙasuwa da kuma samun shahara a faɗin duniya gabaki ɗaya.